Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 60. Ta ƙarashe maganar cikin tsatsare shi da idanunta. Sosa ƙiya ya shiga yana ‘yan kame-kame, ta ce, "Maza ka fice min da gani. Ka ƙara saka ma Dakta iso ya zo zai duba su ita da yaran." Dakta Nasiru ya duba ta sosai, ya mata ɗinki don ta samu tiya, sai dai ya tabbatar babu wani sauran matsala, sannan ya rubuta mata magunguna. Ya duba yaran su ma, sannan aka fitar da su aka ba wa kowa ya ɗauka cike da farin ciki. Sai hotuna ake musu, wasu na ɗaurawa a media, masu sakawa a status na yi, masu turawa a Facebook na yi, kai har da su TikTok da Insta, sai da Kamal ma ya ɗaura. ‘Yan dama ta biyu fans masu yin TikTok, a je a yi kallo lafiya, in kun yi kwa ɗauko mana mu mu gani mu ma. Azuma ta ga gata, gata iya gata a wajen ‘yan uwa da abokan arziki. Ko ta ina tururuwar zuwa mata barka ake yi, har da ma waɗanda ba dangin iya bare na baba ba, irin su na Aisha na Lado. Kula kuwa ta same ta ɓangaren samu. Shi take yi ba ga momi ba da daɗi ba, mami da abba ba, har ma kai har ma sa Alhaji Baba ba bari a baya ba. Ummi kam tun kwana 3 da haihuwa ta iso, kuma a fat ɗin momi ta sauka. Wannan karam dan kar ma ta yi nisa da yaran. Kafin ranar suna ya zagayo ta murmure, ta yi wani irin fresh, ta dawo yar takwai da ita. Asalin Asma'un ta babu wanda zai ce ita ce ta haifi 'ya'ya har uku a cikinta. Zai da Aslam kam kullum sai momi ta kore suke tafiya. Da in suka zo tun safe sai su kai 11 a gidan. Hatta Little ba a bar shi a baya ba, dan son yaran yake kamar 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 me. Da an ɗauke su zai ce a bashi ƙannen shi. Idan an ki ya saka rigima, wata ran sai momi ta make shi, da yake ita faya faya ce, ba ta ɗaukar fitsara. Sai da daɗi ya ga abin yayi yawa ne ya taka ma Aslam birki, shine suke wucewa tara. Ana gobe suna Zara ta iso ita ma da bebinta da ke gudu ko ina. Tana ɗaukar yaran ta ce, "Lalle yara kun zo inda ake neman ku." Asma da 'ya'yan kanta ma wai aiko za ku sha kula a rado. Ranar suna tun da farar safiya gida ya fara ɗaukar harama. Kowa a ƙage yake da ya ji sunan da Aslam ya saka wa 'ya'yan shi. Dan an kaɗa an raya ya ƙi faɗa, duk wanda ya tambaye shi cewa yake sai ranar suna. Dan rashin ta ido har Alhaji Baba da ya tambaye shi ƙin faɗa mai yayi. Hatta Asma bata sani ba, daga shi sai ji suka san sunan yaran. Aiko abin ya matuƙar ƙayatar lokacin da liman ya bayyana sunan yaran. Momi ce da mami da kuma Ummi. Aiko abin ya masu momi daɗi kamar me. Aslam ya sha ruwan albarka ranar kamar ba gobe. Haka aka ci suna aka siɗe, abin sai wanda ya gani. Suna na gani na faɗa aka yi, abinci da abin sha enough. An yi taron da a tarihin gidan ba a taɓa yin taron da ya kai wannan cika ba. Dan yan dama ta biyu fans ma kawai mun ishi gayya. Mu kusan 400 muka zo, kuma duk sai da muka ci muka yi ƙat muka yi hani'an mani'a, har da masu guzurin na ɗumame. Asma da yara sun samu kaya ba na wasa ba, don sai da aka cika sto biyu manya-manya da kaya, ba na yaran ba ma ba na uwar yaran ba. Kuɗi kuma cash ta samu ya fi miliyan 5 daga abokan Aslam na kusa da na nesa. Banda masu transfer, wannan kuma Allah kaɗai ya san adadin su. Masha Allah, yara kam sun yi goshi har da ƙiya. Bayan taron suna ya watse, baƙi na nesa da na kusa kowa ya koma gida lafiya. A nan family house Asma da babies ɗinta suka ci gaba da zaman jego. Ba su canza wa yaran wani suna ba, da sunan da suke kiran iyayen nasu suke kiran su, wato momi, mami da ummi. Suna samun kula sosai ta kowane ɓangare kafin 40. Yaran sun murmure sun murtuke, wani uban ƙiba dumi-dumi da su gwanin sha'awa. Idan ka gansu zaka rantse 'yan uku, 'yan 3 month ne. Haka ita ma Asma ta yi wani irin kyau sahihi. Fatar ta ya ƙara haske da gogewa kamar wata balarabiyar Masar. Idan ka ganta ba za ka zata ma ta yi aure ba, balle har ta haifi 'ya'ya har uku. Gyara take samu na musamman daga gurin momi, abin ba a cewa komai. Tunda jini ya ɗauke momi bata tsaya wata wata ba, ta shiga gyara ta ciki da waje. Mai gyara kuwa ba na wasa ba, a cewar ta wai tana da kishiya. Dole sai ta tashi tsaye sosai a kanta don ba ta so ta zama bora a gurin miji. Hankali kwance take jegonta don yaran kwata-kwata ba su da rigima. Madara suke sha, ba su damu da su sha nono ba. Ita ma bata ba su sai ta ga ya cika yana zuba ko ya fara mata ciwo sannan take ba su, ko kuma momi ta takura mata. Aslam ko ya zama abin tausayi, kullum kafar shi na gida ba dare ba rana. Duk safiyar duniya sai ya zo ya duba su kafin ya tafi aiki. Haka ma da yamma idan ya dawo ya je gida ya huta, zai sake dawowa tare da Little, dan shi ma yaron shegen kulafucin yaran gare shi. Sai dare zai tafi, haka zai tasa yaran a gaba, ya ɗauki wannan ya ajiye, ya ɗauki wannan. Tsakanin shi da Asma kuwa sai gani sai hange. Gaisuwa kaɗai ke haɗa su don momi ta kasa komai ta tsare. Idan sun yi doguwar fira to a waya ya kira ta. Ba ƙaramin wahalluwa yake yi da rashin ta ba.
Duk da gazi a gefen shi, amma baya jin za ta iya kashe mishi kishin Asma. Yana maneji sosai da ita, yana rage zafi, amma fa baya samun yadda yake so ko kaɗan. Zee daidai da fruit bata son ta sha da sunan gyara ba. Haka nan take ƙara zubewa, wai dan ma ana cin mai kyau ana shan mai kyau kenan da ba a sanya abin zai kaya ba. Kullum cikin lissafin kwanakin dawowar Asma yake yi. Ranar da suka cika kwana 39 a gare shi, kamar jajiberin ƙaramar sallah haka yake ji. Tuni ya saka an gyara mata part ɗinta tsaf, an share ko ina, an ƙalƙale shi, sai ƙamshi da sheƙi da yake tashi. Ya ware ɗakuna biyu ya gyara wa babies, ɗaya an shaƙare masu shi da kayan wasa da kayan karatu da duk wani tarkace na yara, ɗayan kuma ya saka masu setin baby beds da wardrobes har guda uku masu mugun kyau da tsada. Ba ƙaramin kuɗi ya narkar wa yaran nan ba, don har ta kayan sawansu sai da ya ciccika musu wardrobes ɗinsu da shi. Washe gari kuwa cike da zumuɗi ya farka. Tun da sassafe ya je gidan yana sauraron ya ji Momi ta ce ya je ya dawo ya ɗauke su, shiru bata ce ba har lokacin tafiya aikin shi yayi. Jiki a sanye ya tafi ranar, daga gurin aiki bai je gida ba. Still nan ya dawo, amma har yamma bata ce mai komai ba. Bai ma ga alamar ana wani shirin tafiyar su ba. Haka ya ƙaraci wunin shi a gidan har zuwa dare ba wani alamu. Da zai tafi sau biyu yana momi sallama, tana cewa a gaida mutanen gida. Ƙarshe dai ya gaza haƙuri, ya ga gara ya je ya tuna wa momi yau ne fa 40 ɗin, ko da wayau ne dai ba sai ya fito fili ba. Har ya kai bakin ƙofa ya dawo yana sosa ƙeya ya ce, "Momi, na ce ba sai an turo kowa don gyara ɗakin nata ba, sai an turo kowa don gyara ɗakin nata, dan na sanya duk an share an gyara mata shi tun jiya, tunda na ga yau ma ne za su cika 40 ɗin." Hararar shi momi tai ta ce, "Wa ya sa ka? Da kuka yi in suka yi kwana 40 ɗin za su dawo? To bari ka ji, ba zan baka ‘yata da ƙananan yara da ba su yi ƙwari har uku ba, sai kun yi kara kwana 2 za su dawo." Zuwa lokacin yaran sun yi ƙwari sosai. Jiya kamar momi ta kwaɗa mai guduma a kai. Tsira mata idanu ya kamar ranar ya fara ganin ta. Harara ta ƙara watsa mai ta ce, "Me kake kallo na kamar wata sabuwar halitta? In kana da magana ne kai, ina jin ka." Da sauri ya girgiza kai tare da cewa, "Ba komai, momi." Ta ce, "To oya, a gaida gida." Jiki a sanye ya fice. Tun daga ranar yake ta zuba ido momi ta ce ga ranar da za su dawo. Shiru shiru har suna neman kwashe wata 2. Zuwa ya samu Abba ya gaya mai Asma'u ta yi 40 tuntuni, momi ta hana ta dawowa, wai sai yara sun yi ƙwari. Dariya Abba ya ce, "Yanzu dai ƙaran momi ka kawo min kenan ko? Kawai ka fito fili ka ce momi ta riƙe maka mata." Zaro ido ya yi tare da cewa, "A'a Abba, wallahi ba haka nake nufi ba." Cikin dariya Abba ya ce, "Ɗan nema, bari zan samu dadinka da maganar, insha Allah za a san abin yi." Da taimakon Abba da Daɗi aka samu momi da ƙyar ta bari Asma ta koma ɗakinta. Ba haka ta so ba, ta so ne sai sun yi wata 3 cir sannan su koma. Ita ma Asma a nata ɓangaren kewar mijinta take yi, amma ko shi bata taɓa nunawa ba, bare kuma momin. Saka ranar komawar momi ta yi jibi. Aslam kam kamar ya taka rawa don murna sai wani rawar jiki yake yi. Magana ɗaya biyu Asma'u. Motsi kaɗan Asma, har sai da Zee ta ji abin ya sosa mata zuciya. A cikin satin babu abin da Asma take yi sai kai ziyara gidajen 'yan uwa da abokan arziki. Har gidan su Batul da Khadija da Amira duk ta je. Allah sarki Zara, ita kaɗai ce ba ta kusa. Ranar da Momi ta saka za su dawo da sassafe ya je gidan wai ya zo ɗaukar su. Momi ta ce ya je ya dawo sai da daddare, kamar ya yi kuka. Fushi ya tafi yana surutai a zuciyar shi har da su rantsuwar in suka koma ba su ƙara zuwa gidan sai bayan wata 5. Ko kafin ya dawo da daddare sun gama shirin su tsaf, shi kaɗai suke jira. Ana isha'i kuwa sai gashi. Already ta riga ta yi sallama da kowa na gidan. Su Mami da Abba, Hajiya Mama, Alhaji Baba, Dadi, duka ba wanda ba ta yi sallama da su ba. Yana zuwa kawai da Momi suka ƙara sallama, ya ɗauki Momi ƙarama, ita kuma ta goye Ummi, ta ɗauki Mami a hannu suka tafi. Suna isa Zee ta zo ta tarbe su da murnar ta, suka rungume juna cikin farin ciki. Gaskiya ta yi kewar Asma, abokiyar zama ta gari. Duk da kishin da ke danƙare a ranta, hakan bai hana ta nuna mata zallar farin cikinta da dawowarta ba. Har part ɗinta ta raka ta, tana ɗauke da Ummi da ta sauke daga bayanta. Little sai tsalle yake yi yana murnar momin shi da ƙannen shi sun dawo. Rungume sai ita ma tana ƙara jin son yaron a ranta, duk da ta haifi nata. Ko kaɗan son da take ma yaron bai ragu a zuciyarta ba, sai ma ƙaruwa da yayi saboda yadda yake nuna son nata 'ya'yan shi ma. Basu wani zaunar da Zee ba. Ta kama hannun Little ta ce su tafi sai da safe, yaron har da kukansa. Asma ta ce, "Ki bar shi mana, Anti Zee, yaro da ɗakin momin shi." Zee ta ce, "Ba yau ba, Anti Asma, sai kin gama cin amarci." Ta ƙara zancen cikin zaulaya da ɗan murmushinta na yaƙi a fuskarta.
Da sauri ta sa kai ta fice daga ɗakin, ko rakiya Aslam bai bata dama ta dan zumuɗi. Asma ce ta mai signal da ido alamar ya je raka ta mana. Shi ma da idon ya mata alamar ba zai je ba. Hararar shi ta haura sama don ta watsa ruwa. Tana shigewa ya mai da ƙofar falon ya rufe da ki alamar ya gama fita kenan. Ya kwashe yaron ya kai su ɗakin su ya kwantar tun da duk a ƙoshe suke. Ya shiga jijjiga su, ba ɓata lokaci kuwa suka yi barci. Dama haka suke yi, idan barci za su yi a tare suke yi, haka ma kuka. Da ɗaya yayi abu sai sauran masu kama. Ta samu ɗakin ta fes, sai ƙamshi ke tashi, ya sha gyara sosai. An shimfiɗe bed ɗin da sabon zanin gado fari ƙal mai shegen taushi. Kayanta ta tuɓe, ta ɗaura tawul, ta shiga toilet ta watsa ruwa. Tana fitowa ta tsaya gaban miro ta shafa mai tare da shafe jikinta lungu da saƙo da turaren da momi ta bata a ɗan kwalba. Yanzu za ta dawo wannan ta ce ta yi amfani da shi yau idan ta je gida. Ita karan kanta ƙamshin turaren ya kashe mata jiki. Lokaci guda ya saukar mata da kasala tare da wani irin feeling mai zafi. Dama ga gyara ta sha har da na fitar hankali. Kayan barci ta ɗauka masu kyau, riga da wando irin na Turawa ta saka. Ta zura slippers ɗinta na ɗaki, ta doshi falo da nufin ta dubo Aslam da yara. Wayan ta ga falon ba kowa. Cike da mamaki ta ƙaraso tsakiyar falon. Sai kawai gani ta an kashe wuta lokaci ɗaya, ko ina yayi dindim da duhu. Ita uwar 'yan tsoro, take hantar cikin ta ya kaɗa. Ta fara jero addu'o'i tare da laliban hanya. Ji ta an taɓa kafaɗarta ta baya, ƙara ta saki tare da juyowa ta bayan. Tana juyowa ta sake ji an kama taɓa, an ƙara taɓa ta. Ta karkarewa ta za ta zunduma ihu, da sauri ya saka hannu ya rufe mata baki tare da rungumarta ta baya gaba ɗayanta. Jin haka ya sa ta shiga zazzare ido, daidai nan kuma wutar falon ya dawo. Sake mata baki yayi yana mata dariya. Ganin shi ne ya sa ta sauke wani nannauyar ajiyar zuciya tare da fashewa da kuka. Tana dukan sa a ƙirji. Haɗa hannayenta ya riƙe yana sunsunar jikinta yana lumshe idanu. Ganin haka ya sa ta shiga mutsu-mutsun ƙwacewa surar ta ya bai dire a ko'ina ba sai bedroom ɗinsa. Ya zaunar da ita a bakin gado, fita ya sai gashi da wani kwali mai kyau sai ƙyalli yake yi, mai ɗan girma. An ɗaure shi da wani zare-zare mai shanshan. Abin dai gwanin burgewa. Yana zuwa ya duka a gabanta tare da miƙa mata kwali yana sakar mata murmushi. Da ido ta mishi alamar nata ne. Ya girgiza mata kai alamar i. Hannu ta sanya ta karɓa, ji ce kwalin da ɗan nauyi. Ajiyewa ta a gefenta, ya ce, "Kyauta ce ta musamman, ki buɗe ki gani." Cike da zaƙuwar son ganin me ke ciki ta shiga kwance zaren da aka kulle kwalin da shi. Tana gama kwancewa ta saka hannu ta zare kwali na sama. Dan dama kife suke da juna. Abin da ta gani a ciki ya bayyana ne ya saka ta saurin zaro idanu waje, da sauri kuma ta juyo ta kalle shi. Sakar mata murmushi yayi tare da ɗage mata gira ɗaya. Sake mai da idanunta ta yi kan kwalin. Ɗan ƙwaleliyar gasasshen kaza ne, gashin injin sai maiƙo yake da taushin ƙamshi. Tsintar muryar shi ta yi yana cewa, "Kaza amarci ne na taho maki da shi, kar a yi na wancan karan." Kallon shi ta yi ta sakar mai hararar wasa tare da cewa, "Wani irin amarci kuma?" Ya ce, "Amarcin da za mu ci yau mana." Dariya ta yi tare da cewa, "Yau na ga sabon salo, hammata a dryer." Ya ce, "Oh, dariya ma na baki ko? Oh, dariya ma na baki ko? Yayi kyau." Kwafa ya tare da cewa, "Yarinya, in zaki ci ki rage zafi, gara ma ki ci, don yau idan kika shiga hannun nan." Ya ƙara she magana yana girgiza kai tare da sakin wani shu'umin murmushi wanda bata fahimci ko na menene ba. Ta ce, "Ai dole ma na ci wannan kaza, ka ji yadda kamshi ke dukan hanci na? Wallahi har miyau na ya tsinke ma daga gani, wannan tashin gashin special ne." Ta ƙara shi magana tana ɗaukar ɗan wuƙa da fork da ke gefen kazar ta yaga ta kai baki. Limshe ido ta tare da cewa, "Mm mm mm so yummy, gaskiya ban taɓa cin gashi mai daɗin wannan ba." Gutsurowa ta ta kai bakinsa tare da cewa, "Cika ji, wallahi shegen daɗi." Ya girgiza mata kai yana murmushi, ɗage kafaɗa ce alamar kawa kanka. Tana ci tana zuba santi, a haka har ta ji ta ƙoshi. Ta rufe kwalin tare da cewa, "Bari na je na saka a firij, gobe na ɗumama abuna da safe." Ta miƙe da kwalin a hannu ta nufi ƙofa, ji ta carab ya cafke ta ta baya tare da yin sama da ita. Cikin kunnenta ya raɗa mata, "Ina za ki je bayan kin cinye min kazata? Ai in kin ga kin bar ɗakin nan, biya na kazata kika yi." Bai ba ta damar cewa komai ba, ya bed da ita. Kwantar da ita ya bi ta ya danne tare da haɗe bakinsu, ya shiga aika mata da wani irin daddaɗan kiss na musamman wanda ba a ko'ina ake samun irinsa ba. Ji ta kan tana juyewa, ita ma dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Tarewa ta ita ma ta shiga mayar mai da martani cikin nata salon mai birkita brain. Tun daga wurin kiss, daga ita har shi sun tabbatar sun missing ɗin juna ba kaɗan ba. Da wani irin sauri ya shiga zare kayan jikinsa yana cilli da su, sai da maida ta yadda yake a birkice ita ma haka take, don yadda Sarrafa ta, ita ma haka take sarrafa shi. Duk inda ta san za ta taɓa ta ji daɗi, taɓawa take ido rufe. Da ta zo wurin sucking ɗin shi, ihu ya dinga yi yana wani irin sambatu, dan dai ita ma ba a hayyacin da take ba. Da sai ta tsorata da yadda ya dinga yi ɗin. Wani irin tsotsa take mashi kamar ta samu sweet, duk da girman shi haka take zura bakinta. Tana up and down da shi ba tare da ta san ma tana yi ba. Ganin za ta haukata shi yasa yayi saurin maida ta ƙasa, ya saita AK ɗin shi ya danna kai. Duk da irin jiƙewar da wurin yayi da irin ruwan ni'imar da ta kwararar, bai sa AK ɗin shi ya wuce direct ba. A matse take gam kamar wacce aka liƙe da super glue. Da ƙyar samu ya shige ta, daga shi har ita sun haɗa uban gumi, wai dan ma tana da wadataccen ni'ima kenan. Yana jin shi yayi saiti daidai a cikinta, ya hau aiki ba ji ba gani, babu sararawa ko ɗaga ƙafa. Da zafi zafi yake gudanar da komai cikin fitar hayyacin. Idanu a rumtse, duk yadda zai yi ya hana kan shi ihu yayi, amma ina, ya kasa. Tuni ya ware yana zunduma ihu haɗi da daɗi tare da wani irin gurnani kamar wanda ya hau iska. Duk yadda zai kwatanta irin yanayin daɗin da zaƙi da garɗin da yake kwasa da baki, abin ba zai kwatantu ba. Sai da ya kwashe kusan 30 minutes sannan ya releasing. Ita kam tuni ta yi nata har sau biyu. Rungume ta yi, a tare suka shiga sauke numfashi tare da share uban gumin da yake tsatsafo masu ta kowane kafar gashi kamar waɗanda suka yi gudun fanfalaki. Ɗan hutawa ya na mintuna sannan ya canza style tare da cin gaba da gashi. Zuwa lokacin kam ta dawo hayyacinta dan ta samu gamsuwa cikakke, amma shi ta kamar ma wani ƙaimi aka ƙara masa. Haka dai ta daure bata nuna gazawarta ba har ya samu gamsuwa a karo na biyu. Jin ya huta zai koma na uku ne yasa ta fara shashshekar kuka, don wallahi har ga Allah ta gaji. A kunne ya raɗa mata, "Karki kuka mana kamar wata raguwa." Cikin shashsheka ta ce, "Ya Aslam, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na gaji, barci nake ji." Ɗan dariyar ƙeta ya ce, "Wai tun yanzu? Ai ko dai ko rabi ban yi ba, don sai na fanshe kazar amarci na da kika cinye tsaf sannan zan barki. Idan na ci sa'a ƙila na ƙara saito mana wasu 'yan uku." Yana magana yana fara ci gaba da gashi. Jin haka yasa ta fara kuka ƙasa ƙasa. Ai ko bai sarara mata ba sai da ya sake round biyu ƙwarara sannan ya bar ta, ganin da gaske ta gaji ɗin. Dan ko ɗaga yatsa da ƙyar ma take yi, duk ta galabaita. Kallon ta yana murmushi ya ce, "Sannu kin ji mai Husi, bari na haɗa miki ruwan gashi." Harara ta wurga mai tare da cewa cikin shagwaɓa, "Ba kai ba, ko ya Aslam ko wallahi kai da momi ne sai na gaya mata muguntar da kaman daga dawowata." Zaro ido ya alamar ya razana da zancenta. Cikin muryar rarrashi ce, "Ayya mai Husna, ki yi haƙuri, kar ki faɗa mata, ba zan sake ba, I promise." Ya faɗa yana riƙe kunnensa. Shiru tai bata bashi amsa ba. Ya sake cewa a marairaice, "Kin ji Husnata, kin yafe min?" Yadda ya maganar sai ya bata tausayi. Rintse ido tai sai ga hawaye. Gwalo ya mata akai ba tare da ta sani ba. Ya matsa ya tallabo ta jikinsa yana share mata hawaye. Shi ya haɗa mata ruwan zafi ya gasa ta sosai. Ya mata wankan tsarki, ita ko sai ruwan shagwaɓa take zubawa tana langwaɓewa, shi kuma yana aikin rarrashi. Ba su kwanta ba sai da suka dubo ɗakin yaransu, suna ta barcin su hankalinsu kwance abinsu, babu wacce ta farka. Kamar jira suke yi iyayensu shigo, aiko momi ta fara farkawa, sauran ma duk suka farka. Suka kuma saka kuka a tare. A ruɗe ya ce, "Husi, ki ba su nono." Ta ce, "Wane nono? Ai babu ruwa, ko ka manta ne?" Madara ta haɗa musu fida uku, yana ba ɗaya tana ba biyu, a haka har suka ƙoshi suka koma barci. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kama hannunta suka koma ɗakinta da ke facing na barcin yaran. Da safe duk wani aiki da ya san zai iya taya ta ya kama mata, har da breakfast ma shi ya haɗa masu. Ita kuma ta ma yaran wanka ta shirya su, ita ma ta yi suka karya. Tun kan ta mai maganar tafiya aiki ya sanar mata shi fa ya ɗauki hutun sati ɗaya sai ya gama cin amarci. A ɗaki ya wuni ranar, ko da ƙyar ya leƙa ta, sai da ta yi da gaske ya tafi. Kuma ba wai ya ƙyale ta ba ne, motsi kaɗan zai lalube ta. Ita abin har ya fara bata tsoro, to ko dai ya sha wani abu ne. Har Allah Allah take yi dare yayi ya koma ɗakin Zai. Bayan isha'i kamar an mata bishara da aljanna take ji, wai dan zai tafi ɗakin Zai. Shi ko sai ɓata rai yake yi dan kar ta ce mai ya tafi. Ai ko dai a banza, 8:30 na yi ta same shi falo zaune. Ya jere 'ya'yan shi gaba sai wasa yake musu, yana ganin ta ya ɓata rai dan kar ta ce ya tafi. Ko a jikinsa ta ce, "Honey, 'yar tati yayi fa, ka zo ka tafi, zan rufe ƙofa." Ya ce, "Oh, korata ma kike yi ko? Har kin gaji da ni ko?" A zuciyar ta ce, "Ba dole ba, daga yin ɗan tafiya na dawo ka zama wani jarababbe a cikin kwana ɗaya da yini kai abu ya fi sau 10." A fili kuma ta ce, "A'a wallahi honey, ni na isa ma na gaji da kai, ni a suwa?" Cikin jin daɗi ya ce, "Da gaske baki gaji ba Husi?" Ba tare da tunanin komai ba ta ɗage mai gira tare da cewa, "Yes honey." Miƙewa ya fuskar shi a washe ya ce, "Okay, to bari na je." Har bakin ƙofa ta raka shi tana mai sai da safe.
Har yayi nisa ta kira shi, ya jiyo ta mai kiss ta hura mai, ya taɓe cikin daɗi. Tura ƙofar ta tayi ta murzaki, jingina ta yi da ƙofar tare da sauƙi na nauyar ajiyar zuciya. Kwasan 'ya'yanta ta yi ɗaya bayan ɗaya ta kai su ɗaki su inda dan za su kwana yau gaba ɗaya har da ita. Nono ta ba su suka sha suka kama barci. Addu'a ta musu ta tuttobe, sannan ta fito da nufin ta je nata ɗakin ta yi wanka ta dawo, dan ba za ta yi a nan ba, kar motsin ta ya tashe su. Wankan da ta yi ta yi shirin barcinta, biyowa ta yi ta falon domin ta kashe wuta da sauransu. Kamar a mafarki ta ji ana danna doorbell. Ba ta yarda ba, ta ɗauka kunnenta ne, sai da ta sake jin na biyu sannan ta yarda. Da ɗimbin mamaki ta isa wurin ƙofar ta leƙa ta wurin leƙawa. Aslam ta hango sai fuskar shi wasai alamar yana cikin matsanancin farin ciki. Sai da gabanta ya ɗan faɗi, me kuma ya dawo da shi? Ta tambayi kanta. Jiki ba ƙwari ta buɗe mishi ƙofar. Shigowa ya da sauri tare da taɓe ta, ya ɗaga sama ya shiga juyi da ita a tsakiyar falon. Mamaki da tsoro ne suka kama ta, mutsu-mutsun ƙwacewa ta shiga yi, ganin haka yasa ya sauke ta yana dariya. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.